Matar aboki, matar aboki, matar aboki. Wata rayuwa ce mai duhu a cikinta, wata damuwa ce ta sanyo an ɗimauta. Matar aboki ta sanya damuwa, matar aboki ta sanya ɗimuwa, matar aboki ta haifar da fitina, matar aboki, matar aboki, matar aboki.
Wallahi anti, shawarar da zan baki, wanda ki lallaba mijinki, ku zauna. Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani maganar Jabir? Wai wani Jabir? To shi ma yanzu in zaki bashi so yake yi. Ke wallahi Jabir ma ga miki ya daɗe da manta da ke a cikin page ɗin rayuwarsa. Ya buɗe sabuwar rayuwa. Ke ko ni da na bashi fuska da yanzu ya ce yana ciki.
Abun naki har da shirri?
Wallahi anti, ba sharri bace. To sano da ya gani zan ga fara wani yana wani. To wannan duk ba alamun dan mutum ya kula sa ba ne. Kin sani ni ko ban saka masa fuska saboda bai kai ba ne, shi yasa. So ni kin san ba zan tsaya ina wasting time ina kula wanda bai kai ba. Amma anti, ni dai dan girman Allah, dan Allah. Ki lallaba shi in samu abin da nake so. Wallahi ina da ƴan buƙatuttuka na. Kina gani fa da irin da ne da na zo nan, ƴar jakan nan, ƴar rafas ɗin nan, da an ɗan cika min so da jaka, amma yanzu kina gani sai dai in zo in fita haka na. Fi sabilillahi. Yata tana cikin wannan tambatsetsen gida.
Tunda naku bukatan zai biya ba, kun san Jabir ba kuɗi za ku samu a jikin shi ba, amma wannan tunda kuɗi za ku samu a jikin shi, ko ina jin daɗi a gidan ko bana jin daɗi, kun yadda in zauna.
A'a anti, kina ma jin daɗi. Anti, na ma san ai da daɗin ma. Ai za ki ce irin wannan gida ki ce wani da daɗi ko ba daɗi. Ai da daɗin. Ni dai dan Allah ki lallaba. A kwana biyun nan ma laɓa ki ga har na ɗan caccanza kamanni ba saboda ƴan naira ba sa ɗan shigowa. Haba. Ya kike haba anti, yawa kike wallahi. Haba. Dan Allah ki ɗan lallaba ni ɗan ringa ɗan samun ƴan abubuwa dan Allah. Haba. Gashi yanzu duk sakewa ma ba na sakewa ma in na zo. A ɗarare to kar a
Dan Allah ya isa haka ki min shiru. Haba dan Allah. Duk in kuka zo ba kwa zuwa da solution sai naku problems din?
To ake ce ba kya ganewa. Ni dai koma dai me za a yi, ni dai ki je ki lallaɓa shi in ɗan samu ƴan dada ne da na zo da ƴar jakan nan da an ɗan cika min ita da rafas, amma yanzu.
Wa alaikum salam. Manya-manyan baƙi. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Bismillah.
Bismillah.
Sannun ku.
Yau sannu.
To sannun ku.
Barka dai Salma, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Na same ku lafiya?
Ko da yake ma ke ce baƙuwata. Dan shi ba baƙona ba ne, shi ɗan gida ne.
Ai ko dai kam.
Bari in kawo muku ruwa.
Matar aboki. Oh, matar aboki. Duhu za ya yaye, ido za ya buɗe.
Ah, na ce Salma, ina Ahmad ɗin?
Wallahi ɗazu ya ce zai fita. Nayi na yi na yi da shi ma. Ya ce dole sai ya fita. Yana wajen aiki.
Amma me yasa kike so sai ya zauna? Lafiya kuwa?
Tahir bai gaya miki ba, ba shi da lafiya. Amma haka ya sa ƙafa sai ya fita daga gidan nan.
Oh, gaskiya dai ban yi zancen da shi ba.
Haka ne.
Tahir, abin da nake so da kai, don Allah ka je ka ba shi haƙuri. Ka lallaɓa min shi ya dawo gida ya huta.
Ko?
Eh mana, ko ba haka ba? Kubra.
A'a, haka ne.
Yau ko kefa, na san za ki goya min baya. Saboda ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
Na wani goya mata baya kike. To shikenan, ba matsala, zan same shi in Allah da zan yi.
Dan Allah in ka je ka ce ina gaishe shi.
Ke tunda na kaki, ina gani yanzu barin tashi in tafi wajen aiki, daga nan sai in biya gurin Ahmad. In ya so da yamma na da.
Ok, to babu damuwa. Idan ya so da yamma sai ka dawo ka ɗauke ni. Kafin nan ma na ɗan taya Salma zama da kuma ɗan aikace-aikacen cikin gida. A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Tahir, Allah ya tsare.
To, sannu. Ina da
Masoyan gaske.
To kin ga laifina?
Masoya. Soyayya manya.
A'a, ba soyayya ba.
Menene to in ba soyayya ba?
Ƙauna.
Ƙauna.
Ƙwarai ma kuwa.
To ki a hankali dai.
Ban gane ba.
Idan na ce ki ba a hankali, ina nufin ki ba a hankali saboda kada ki kuskura ki zama da yawa.
Kubura kenan. Idan maganar Ahmad kike yi ko, to ki sani shine komai a rayuwata. Idan na ce miki komai, to ina nufin komai.
Wallahi ki dakata. Ina so ki sani. Shi fa namiji ba ɗan goyo ba ne. Wannan amanar da kika bashi ta yi yawa. Ba kya tunanin hakan zai iya haifar miki da matsala da kuma gagarumar nadama? Namiji zuma ne sai da wuta, kuma namiji maciji ne. Jikinsa kyakkyawa, amma kuma dafansa yana da matuƙar muni. Namiji damisa ne, kwata-kwata ba shi da sabo. Zai iya ɗaukan tsawon rayuwa yana dakon jiranki domin ya ida nufinsa. Ina mai tabbatar miki a cikin 'yan awanni ƙalilan zai iya rusa wannan dakon da ya jima yana yi. Salma, kin san ko wane ne ɗa namiji? To har yanzu ni ma karatu nake yi. Ban yi hadda ba, ballantana ma na tusa. Ina so ki sani, kada ki biye wa zancen ɗa namiji, wallahi kai ki zai yi ya baro ki. Salma, kada ki kuskura ki yarda da shi, saboda wallahi kai ki zai yi ya baro ki. Ina faɗa miki wannan ne saboda ke ƙawata ce. Kuma daɗin daɗawa ma, ke ƴa mace ce. Ina jiye miki halin da za ki shiga idan har ya zo lokaci ɗaya ya barki.
Matar aboki, matar aboki, matar aboki.
Salma, ina so ki yarda da ni. Mu haɗa hannu da ƙarfe. Mu haɗa hannu da ni da ke. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu yaƙi yaudarar maza. Domin mu nuna musu cewa mu ma fa 'ya'ya mata ne kuma muna da 'yanci.
Kai, sorry. Wallahi kin san menene? Ni da mijina duk tsawon minti 20 muna kiran juna ko kuma mu yi wa juna text. Wallahi magana ki ce ta shigaltar da ni, kin ga na manta.
Matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki. Idanu.
Zahir Spices Time wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni.
Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka?
Raba gardama kenan, magani a gonar yaro.
Kuna nufin Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa.
Wow!
Kun ji wani ƙamshi da nake ji mai daɗi.
Tun ma ba a kawo abincin ba fa kenan.
Oke, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙanshin ba kenan.
Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne.
Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa, bari ma a kawo abincin.
A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincinki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku.
Sun makance, kunnuwa na ga sun kurumce, baki ya gaza kwatance, wurin ki matar aboki soyayya.
Gaskiya matarka tana son ka. Kamar yadda na saba gaya ma tun a baya, kuma zan daina gaya maka.
Allah sarki. Na gode sosai Tahir. Ai samun mace irin Salma a wannan zamanin da muke ciki, gaskiyar magana abu ne mai matuƙar wahala. Saboda haka sai dai mu ce alhamdulillah.
Gaskiya ne, ni ma shaida ne. Sai dai ta kawo min ƙararka akan cewar ka fita ba tare da wani samun sauƙi ba. Sai nake gaya mata cewar Ahmad kin san ba rabon namiji ba ne, so ya kamata ma ya dame ki ba. So duk da haka ta ce da ya kamata rarrashe ka saboda kada ka bari wani abu ya cutar da kai. Wanda kake yi?
Sorry Tahir, wallahi ina hira ne da matata 'yar aljanna.
Oh, wato ni duk zubar da nake a nan gurin kawai ba banza nake wa. Kai kana can kun gama daidaita da matarka.
Wannan haka yake. Tun da nake daidaita. Ba mu taɓa kwana da fushin wani a cikin zuciyarmu ba. Wannan ƙaddarar mu ne ita.
Masha Allah. That's nice.
Idan na rasa Ahmad, wallahi mutuwa zan yi. Me zan yi a cikin duniyan nan in babu Ahmad? Ya Allah, ka jirkita tafiyarmu, ka tsawaita kwananmu. Ya Allah, ka ɗauke tsautsayi da saɓani a tsakaninmu. Sannu, na bar ki ke kaɗai ko?
A'a, da ake ce da sannu sannu.
To na me?
Saboda na ga Salma tun da na zauna tare da ke. Komai mijina, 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 kai! Wannan soyayya ta kuma ta riga da ta yi yawa.
Da soyayya tana yawa, da ta soyayya tuni ma ta yi yawa. Da akwai fiye da ƙauna, da na ce fiye da ƙauna nake yi wa mijina. Mijina shi ne duniyata. Duk abin da na samu, na samu ne ta sanadiyarsa. Farin ciki ko kuma akasin haka. Ba zan dakata da son shi ba, kuma ba zan daina masa addu'a ba, saboda shi ne komai nawa.
Ni fa mamaki nake yi.
Mamaki? Mamaki kike yi da irin son da nake mishi ko? Ko kuma kina nufin mamaki kike yi da irin fatan da nake masa?
Salma, duka biyu. Anya kuwa, anya Salma yana son ki kamar yadda kike son shi kuwa?
Kubra kenan. In dai har ɓata lokaci shine aikin da za a yi tar da shi, to ni na yarda zan yi hakan akan mijina. Domin na san darajar lokaci. Ki san me, Kubra? Da za ki koyi da ni ko? Da na ji daɗin hakan kuma da kin yi alfahari a rayuwarki.
Salma, ba zan taɓa yi ba. Ba zan taɓa ba wa soyayya wannan lokacin ba. Saboda na san daga ƙarshe dole ne sai ta bani kunya.
Kina ji? Na ɗaura girki. Bari in je in duba.
Matar aboki, matar aboki, matar
Wai, sanin ba ta ganewa ne? Komai aka yi ta ce mijinta, mijinta, mijinta. A juri zuwa rafi. Wata rana bai jure
Soyayya ai dan Allah, tarbiyya a yau jimilla, kar da ki samu.
Haba yaya, ina ta magana kayi shiru sai tafiya kake ta yi. Ka tsaya ka ci abinci man, ga abin breakfast na haɗa.
Ba zan karya ba. Zan tafi ofis ɗina, a can zan karya insha Allah.
Kamar ya kuma ka ci a ofis, kai da kake da mata yaya? Ga abinci a gida ba wai babu ba, kuma na yi ba wai ban yi ba. Ka haƙuri mu koma ciki ka ci abinci, cikin ka ya cika sai ka tafi ko? Yaya, in akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ke? Da ke zan samu solution? Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Haba yaya, abun har ya kai ga haka?
Ƙwarai kuwa. Magana kike kin dafa abinci ko? To yanda kika dafa, ki ci kayanki. Albishir na gaba zan miki shine ba zan sake cin abinci a cikin gidan nan ba. Da haka duk sanda zan fita kar ki ƙara tare ni a ofis ina zan riƙa karyawa.
Haba yaya, kai haƙuri mana.
Assalamu alaikum.
A'a.
Biyo ni kuma kika yi?
Kaga Salma mata Ahmad.
Faɗi ki ƙara.
Ta Ahmad ba da kanki asali.
In je gida in ce ya faɗi. Faɗi kanki tsaye.
Ta Ahmad ba gaba da gaba ba.
Nan gani nan bari ɗumaman maiya ba.
Ta Ahmad.
Mai komai dozin.
Wai ni Salma, dan Allah duk abin da aka ce miki in dai akan Ahmad ne ba ta iya shiru, dole sai kin bada amsa.
Ai ni duk abin da zaki faɗa in dai akan mijina ne ina da amsarsa.
Ni na ga zahiri. Saboda ni yanzu wala al'amarin ki ya daina ma bani mamaki.
Allah ya sa dai ba dai tsoro na koma baki ba.
Yo ai kamar kin bincika zuciyata.
Akan Ahmad baki ga komai ba Kubura, saboda ina son sa fiye da rayuwata.
Ni ai shaida ce dan ganau ce ba jiyau ba. Ni yanzu da wani abu dan taya ki aikace aikacen saboda ba ta aiki ni ke kaɗai ina kallon ki ba.
Ni in dai akan abin da mijina zai ci ne ba na buƙata. Ni ce nake da haƙƙin haka saboda ba na son in raba ladan da wata. Ni kaɗai nake son ladan.
To ai shikenan. In ji Hausawa suka ce hutaro da wai gonar gizo ta ƙi 'ya'ya. Hutu na bari in je in samu guri in zauna nima in jira waɗansu mulmulin mijina ɗan Tahir ɗina in ya da sai mu wuce.
To kike zauna ki jira girki.
A ci gaba da girki lafiya.
Idanuwa sun makance, kunnuwa na ga sun kurumce, baki ya gaza kwatance, wurin ki mata.
Yawwa, ɗan halak.
Kokarin kira na kake gina.
Kai ne ke ƙoƙarin kira sai gashi Allah ya shigo da kai. Gani lokacin tafiya gida yayi kuma shiru shiru baka zo ba har yanzu.
Wallahi ko su domin riƙe shi sa ka ji ni shiru.
Ka san yamma ta yi sai a hankali. Tahir.
Yanzu sai mu tafi.
Tahir.
Yaya?
Hankali na ya tafi ga Salma. Na san tana tunani na tana kewata kamar yadda ni ma nake tunanin ta nake kewata.
Allah sarki. Wato kuna burge ni. Yanzu da a ce zan kwana 100 a waje ko bar ko ƙasa ba ta wannan kewata ba.
A'a ba malam, wannan ba gaskiya ba ce.
To menene?
Kana so ka ce min idan har zaka faɗi wannan maganan kamar tsakaninku ba wata soyayya babu shakuwa kenan?
Ce idan ma akwai ta da ni ban ganta ba. Zan ba ta ba nuna maka ko ba zan tabbatar da ita ba.
Malam kai ya kace ni dai mu je da Allah lokaci ya gure mu je mu je mu je mu je.
Zuciyar masoyinki dai kin ji, duniyar aure tana da daɗi kin ji.
To, na dai faɗa miki. Kin dai ji abin da na gaya miki. Ki amfani da shawarar da na baki. Don Allah da Annabi in ji alkhairi.
Anti gaya mata yi.
Wai ni ma abin da yake damun na da ita, duk shawarwarin da nake bata bata ɗaukawa. Wai sai ka ce ke ba jini na ba, me yasa ina ɗora ki akan hanya ba za ki ɗauka ba?
Ki dai bara ta tsaya tana ta wani wai wai Jabar. To waye ma wani Jabar? To wallahi anti ko ni aka ɗaura min Jabar a kafa sai na cire na gullar da ɗan iska. Ballanta ne ki tsaki na.
Ke mai hankali kenan. Ai kin san ita bata da shi. Ina ta ga hankali.
Ni dai shawara nake baki wallahi. Ki natsu ki san meye kike ciki. Ki natsu. Wani wai Jabar?
In ban da abinki a rayuwar nan na yanzu. Namiji an bai da mamora, ai bai da wani amfani. Me amfaninsa? Ga inda muke dan samu dan abu nan muna dan kai, ni fa wallahi karki mun bakin ciki. Karki mun bakin ciki.
Da alamu dai bakin ciki kike mana.
Ta yi wa kanta, wallahi ba mun ba, kuma sai ta zauna. Ki dai amfani da shawarar da na baki.
Kashi yanzu yadda muka shigo salon alan, haka za mu fita salon alan, to me kenan anti?
Hankali gare ta? Gyara gidanki mu je.
Wallahi ki lallaba, ki dai lallaba shi.
A sauka lafiya. Su Wasila manya. Allah nuna min naki gidan in gani.
A sai ki tashi mu tafi ko? Na ga kin samu guri kin rashi.
Gaskiya ni dai ba zan iya tafiya ba sai na ci abinci.
Saboda me kuma?
Saboda ni ba zan koma gida sannan ka saka ni yin girki da yammacin nan ba, wallahi ba zai yiwu ba.
A wani dalilin?
A dalilin na gaji kuma ba zan yi ba.
Amma dai
Kaga, dan Allah dakata. Ka fi kowa sanin halina, ka fi kowa sanin wace ce ni. Ina da mugun taurin kai. In na kafe abu ba a iya canza ni. Don haka kar ma ka kuskura ka bata min rai in daga murya a cikin gidan mutane. Ni dan hali.
Za ki aika.
Ana nan ana tattaunawa ne?
Ba wani tattaunawa, aikin san dama mutanen ba a raba su da tsama.
Kai ko?
To a gaskiya ne.
To abinci dai ya kusa kammala.
Tafiya fa zani.
Tafiya kuma?
Eh mana.
Ku tafi ina? Malam, abin da nake so daga yanda aka shirga abincin nan a kicin, babu yanda za a yi mu tafi mu bashi ko kuma mu rasa yanda za mu yi da shi. Wallahi sai kun zauna.
Dan Allah gaya mishi. Wai ni ma ya zo ya ɗaga min hankali, ni kuma na ce gaskiya sai na ci abinci.
Ai kaji, yanzu ku da abin da kuke so ku fake kenan, kun shirga girki. Tafiya wannan fa zuwan dama na ba zata ne, ba a shirya da mu ba.
To kin ji. To ke ce ba a so ki samu lada gaskiya.
To dan Allah dai ni da yanzu ku tsaya ku ci abinci.
Kaga ka dan leta. Kin san dai ba mu haka ko?
To ai gaskiya ne. Abinci da gashi an dafa shi a kusa sauka, saboda haka dole sai an zauna an ci kuma sai an samu lada ko madam?
Gaya mishi dai.
A gaya miki dai.
Bari in duba in gani ko ya ƙarasa.
To shikenan.
A kin ga baby. Bari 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 biyo ki, ina zuwa. Ka san tunda na samu juna biyu nan, to ni lallaba ta nake, ba na so ta dinga aikin za ta sha wahala gaskiya. Kin ga bari zo ni ko dan juya miki miyan nan.
Ina ga dai kin gani. Sai ki koyi da gare su. Yanzu da Allah ba su burge ki ba.
Dan Allah ya shiru. Dakata dan Allah, dan Allah dakata. Ba na son ɓacin rai. Kar ka sa ni ma in yi abun da za su zo suna jina. Kar ka ɓata min rai. Ba zan tafi ba sai na ci abinci.
Sai kin ci La ilaha illallah.
Abinci.
To aka ki ci abinci dai ko? Bai abincin ma ba da ci ba tunda ranki a ɓace ki.
Ba sai ka hana ni ba in ya shiga. Kai ko mun je waje sai ka samu. Sai ka samu da hali.
Ki zauna da tarbiya, ki faranta zuciyar masoyinki dai kin ji. Duniyar aure tana da daɗi kin ji.
Wa alaikum salam.
Kana nan kana hutawa ke.
Malama, ni ba huta nake ba. Tunanin ki nake.
To ga wannan.
Kin san ko kamar kin saniya da shayi ina nan dai.
To, sai me kuma kake buƙata?
Sai ki nake buƙata kusa da nake ta bani labari mai daɗi. Yawwa. Na ma manta ban gaya miki ba. Albishirinki.
Goro.
Gobe ne fa.
Me fa?
Ina zan dama kin manta. Gobe ne one year anniversary ɗin shekara ɗaya gobe cif da aure na dake.
Wow. Wanda da ka tuna min. Ka san na manta?
Ina ma na san kin manta. Kin gani kuma tun da na fara ganin ki nace ina son ki, da muka fara haɗuwa kenan na rubuta a diary na ban manta ba. Da kuma ranar da aka ɗaura mana aure shi ma ban manta ba. Saboda haka ina ga yana da kyau na kira Tahir na sanar da shi, shi da Kubra su zo mu zauna mu ci abinci mu ɗan yi hira mu yi addu'a mu shafa, tunda dai kin ga su ne ƴan uwanmu na kusa yanzu.
Haka ne kam, amma
Matar aboki.
Kar ki ce komai, ba wanda za a gayyata face su. Su ɗin ma saboda ina tsoron ciwon bakin Tahir ne shi yasa. Su zo ko mu yi ba wanda daɗewa za a yi ba tunda kin ga gobe weekend.
Haka ne to. Allah ya nuna mana.
Amma je ki watsa baki ki kwanta, na san kin gaji.
Okay.
A rayuwar nan idan kika duba, kowa fa kansa ya sani, kowa gidansa ya sani. Yanzu kin ga yadda muke zaunan nan, kamata ya a ce kullum mu dinga zama lafiya haka. Amma ni wannan kace na ce ɗin ba daɗi yake mun ba. Kin san yadda muka riga muka bullo auren nan. Muna aure ne ba wai muna zaman daduro ba. To ai kamata ya a ce duk abin da za mu yi mu dinga gina shi a turbar aure. Kin gani yanzu yadda muke zaunan nan bai fi miki ba.
To ai maka irin takaran Hausawa, idan ɓera da sata, to da dawa ma da waranta. Mun jaye ya kamata ka sa, duk zaka ce mu haɗu mu gyara, ba wai in gyara ne ni kaɗai ba.
To shikenan. Ni duk dai wannan ba wani abu ne nake so mu yi A mun karin magana ko a jehun magana ba. Ni dai kawai dama dai nasiha nake miki a matsayin ki na matata, ya kamata a ce duk wani abubuwan an samu an dan sassauta su da Allah. Saboda kin ga gidan Ahmad ɗin nan yadda suke zaune zaman lafiya abokin nan na, wallahi abin kuɗin sha'awa. Kuma ni ma haka nake fatan gidana ya kasance. Yanzu kin ga har party ma suka shirya na anniversary da su yi wallahi.
A party ma za su yi kenan.
Kwarai ku, aikin sun suna son junansu su ai.
Hey, mu ma da ka riga ka mai da zamantakewa auratayya tamu ba soyayya ba. Wallahi bari in shaida maka, ka riga ka rasa wannan damar. Dan ta riga ta wuce ka har abada kuma wallahi.
Wannan zancen ai ba yau na fara jinsa ba. Na sha jin shi a kunne na, ni har na haddace shi. Ni duk ba wannan ba, kawai ni da yanzu addu'a nake Allah ya shirya duk wannan abin da yake yi, mu zama mun koma daidai da Allah, duk wannan abubuwan a daina su.
Wannan kuma matsalar ka ce. Aikin bar in ji tusa.
To me kuma na haka yanzu ke zaki tafi ɗakin kuma ki kwanta kuma, amma ba ki bari mu tafi tare ba, sai ka ce ba ma'aurata ba. Kai, wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ke dai Kubura ba za a taɓa abin arziki da ke ba wallahi. Ana zaune ana ɗan abin nan amma kin tashi kin tafi.
Ido za ya buɗe.
Zahir Spices Time wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni.
Har yanzu fa ba kai mu baƙin nan namu abinci ba. Kai, menene ke ƙanshi haka?
Raba gardama kenan, magani a gonar yaro.
Kuna nufin Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa.
Wow!
Kun ji wani ƙamshi da nake ji mai daɗi.
Tun ma ba a kawo abincin ba fa kenan.
Oke, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙanshin ba kenan.
Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne.
Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa, bari ma a kawo abincin.
A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincinki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku.
Mai duhu a cikinta wata damuwa ce ta sanyo an ɗimauta. Matar aboki ta sanya damuwa, matar aboki ta sanya ɗimuwa, matar aboki ta haifar da fitina. Matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki. Idanuwa sun makance, kunnuwa na ga sun kurumce, baki ya gaza kwatance wurin ki matar aboki. Soyayya ai dan Allah, tarbiyya a yau jimilla, kar da ki sa masoyi kwalla domin faduwar zuciya. Matar aboki,